2 ga watan Ramadan, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1447, wacce take 1 ga watan 3, watan Maris kenan na miladiya a wannan shekara ta 2026. Muna cikin wannan babbar mu'jiza ta Annabi alaihi salatu wassalam, wacce munasabar ta wannan wata mai albarka da aka saukar da ita a ciki. Kuma muna cikin wannan sura, sura mai sunaye da yawa. Kasaratul asma'i tadullu ala sharafil musamma. Yawan sunayen abu yana nunawa a bisa ɗaukakar wanda aka sanya suna ɗin. Suratul Ikhlasi tana da sunaye, jiya mun karanto sunayenta da yawa. To sura ce da take magana akan lamarin Allah shi kansa. Magana take akan lamarin Allah. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. To a jiya mun koro cikin jawabai na Maulana Sheikhul Islam wa Sa'adatul Anami a wannan tafsiri na firiya da tafsiri, wato cikin dausayi. Idza marartum bi riyadil jannati farta'u, qalu wa ma riyadil janna, qala ila zikr. Wato in an ce riyad, jam'i ne na rawdatu. Shi wannan tafsiri dausayyika ne, kuma muna jin yanda ake yin kiwo a cikin dausayyika din. Za mu ɗora cikin jawabin da ya koro a jiya. Ya ce wannan sura ta sauka yayin da mushrikai suka tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, da Allah tabaraka wa ta'ala ya aiko manzan Allah ya bayyana ba abun bauta da gaskiya sai Allah. To mushrikai sun ji abun bambara kwai ƙwarai da gaske, sai su Qurayshawa suka turo ɗan aike ya zo gurin manzan Allah. Saboda haka da ya zo gurin manzan Allah ya ce, ka rarraba haɗin kanmu, kuma ka zazzage allolinmu, ka wawaitar da masu hankalinmu. To yanzu idan kana son dukiya ne, wato ta inda suka nemo manzo Allah kenan, wai su ba shi kuɗi. In dukiya kake nema, za mu tara ma dukiyoyi da yawa. In kuma mace kake so, za mu aura ma mafi kyawu daga cikin mataye. Idan kuma kana da abin da yake taɓin hankali ne, za mu tara kuɗi mai ma magani da duk abin da muka mallaka. Idan kuma shugabanci kake so, tun da daman irin wannan su waɗanda suke inkari ga wanda ya bana da gaskiya, daga baya fassara-fassara za su dinga yi, ai abin da ya sa ko ga yana kaza kaza yake nema. Wani in yana zai sa ka da Allah dan ba shi kuɗi ne, wani akan haka za a jefe shi, wani kuma a jefe shi da cewa fasiki ne, wani kuma a jefe shi da cewa girma kawai yake nema ba wani abu ba. To wannan mai da'awa dole, mai da'awa dole sai ya san irin waɗannan, da ya ta jin maganganu kala-kala. Wasu ma ba za su zo kunnensa ba, ba za su zo kunnensa ba saboda cutarwa ce. Kuma ko da sun zo kunnen nasa, Allah tabaraka wa ta'ala haƙuri ya ce kawai a yi. Irin waɗannan duka sun lissafa tunaninsu akan mai annabi yake nufi, har ma sun ce idan har jagoranci kawai kake nema, to mu za mu mallaka ma kanmu gaba ɗaya ka jagorance mu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi difa'i, ya ce a'a, shi ba shi da wani taɓin hankali, kuma ba dukiya ya zo nema ba, kuma ba wata mace yake nema ba ko wani shugabanci. Kadai dai ni ma'aikin Allah ne, in ji manzan Allah, ina kiran ku zuwa bautar Allah shi kadai. Sai ka ce to gaskiya mu mai da Allah ƙwaya ɗaya a lokacin da muna da alloli 360, kuma akan hakan ma bukatun namu ba biya suke ba, kuma a koma a ce Allah ɗaya ne. Raga a nan aiki suka yi da hankali, shi Allah nan ɗaya ne kur, Allahu ahad ɗin nan da ake magana shine dai. Amma su suna gwada abu da hankalinsu ne cewa bukatunsu ba sa biya a cikin alloli 360. To yaya idan mun zo mun tattara a Allah ɗaya? Suna cewa ai ba ma mai yiwuwa ba ne. Sai ka ce to tun da ma haka ne, ka siffanta mana Allah naka da me ya danganta, ma'ana da me ya kama, siffanta mana shi, wato cikin abin da kake kiran mu. Shin Allah nan naka na zinari ne?
Ko kuma Allahn na azurfa ne, ko kuma Allahn na baƙin ƙarfe ne, ko kuma da mai aka yi Allahn nan naka? Wane mutum? Abin da suke faɗa kenan. Wannan duk masu fira da tafsiri su duba sifili na shida na ƙarshe, shafi 369 za su gani abin da aka rubuta ɗin. Shi muke faɗa da gwargwadon abin da ya sauka da yaranmu, saboda in mun ce za mu dinga karanto larabcin a haka ma a ƙare tafsirin, sai ga a shekara izifi 3 za a yi ko 4 ko makamancin wannan. Saboda haka shi sa wannan ta sa muke kallon gundarin larabcin, sai muke faɗa da yaren gida, shine yaren Hausa. Wannan abin da muke faɗa duk a cikin larabcin ne, cewa sun tambayi manzo Allah, shin Allah da ake kira ɗin nan Allahu Ahad ɗin nan na zinari ne, ko kuma na azurfa ne, ko na bakin ƙarfe ne, ko kuma da yi shi, wato kamar ko da tabo aka yi shi ko da makamancin wannan. Da shi ko sai aya ta sauka cewa ai ba abin da ya kama da Allah, kuma ku sani cewa ubangijinku ubangiji ne guda ɗaya, ba abin bauta da gaskiya sai shi, shine mai rahama mai jin ƙai. Sai kuma wannan ainihin bayyana wannan sura ta sauka da Allah ya ce ka gaya musu ya Rasulullahi, huwallahu, shi Allah ɗin nan ahadun, ɗaya ne tal. Wannan nassi da ya sauka, Imami Tirmizi ya fitar da wannan hadisi a cikin sunaninsa daga Ubayyu ɗan Ka'ab cewa mushrikai sun zo sun tambayi manzon Allah kamar yadda Shakal Islam ya koro wannan magana. Wannan sura ta sauka ta Qul huwallahu ahad Allahu samad a cikin sunan Tirmizi, a cikin tafsirar Qur'an, surar Ikhlas, hadisi na 3287. Imam al-Hakim ma ya kawo shi a cikin Mustadrak nasa, a cikin kitabut tafsirul Qur'an, babun nan na wannan sura ta Ikhlasi, hadisi na 4033 daidai ya kawo shi. To haka dai abin ya kasance. Allah ya ce da manzo Allah, ga ya musu ya Rasulullah. Shine anan yake cewa ka bayyana a farkon, shine ya Muhammadu sarraha bi qul. Shi manzo Allah a farko din sai ya ce Allah ya ce qul. Da aka ce da manzo Allah qul huwallahu, to shi annabi ba kiyaye huwallahu ba, tunda an ce masa ya ce, to yanda aka ce masa ya ce din haka ya ce, yanda aka ce ya ce haka ya ce. Shi manzo Allah ya bayyana da a farkon sura saboda mu san cewa shi Alqur'ani zuwar wa manzan Allah yi, shi kuma manzan Allah yana isar mana da wannan Alqur'ani ne kamar yanda aka saukan masa. Annabi baya da rage kowane irin nassi kuma baya ƙara komai, sallallahu alaihi wasallam. Haka kalmar ta zo ce kamar yana ce da manzan Allah ce ne qul huwallahu ahad, to haka ya tabbatar da qul huwallahu ahad. Shine in qila lahu qul huwallahu ahad, idan an ce da shi qul huwallahu ahad, yana karantawa kamar yanda Alqur'anin ya sauka a gare shi, bai cire wannan qul ɗin ba. Wala Allah nasu bibiya ba za su gane me ake nufi ba. Jibrilu ne ya zo samu manzan Allah cewa Allah ya ce qul huwallahu ahad. Tunda tambayar ka kafirai suka yi, fassarar qul huwallahu ahad ce ne Allah ɗaya ne. To har ce ne ɗin ma sai da ya faɗi ce ne ɗin, saboda ba zai tsallake komai ba. Shine abin da Sabil Wasi yake so ya dawo hankalinmu kuma mun fahimta. Wa ma'alumun, abu ne sananne, qul ya ayyuhal kafirun da aka kawo, ita ma an faɗi qul a farkonta. Qul huwallahu an faɗi qul a farkonta. Qul a'udhu bi rabbil falaki da zamu samu, ita ma an faɗi qul ɗin. Haka qul a'udhu bi rabbin nasi, kowace a farkonta an faɗi wannan qul ɗin, fili amri ne. To ita wato haka wannan sura. Amma a ɓangaren suratul Hatabi ko suratul Masad wadda muka wuce, tabbat yada kenan, ita ainihin tabbat yada babu ƙul a cikinta kamar yadda muka faɗa. Inna a tsina kalkausar babu ƙul a farkonta. Ita ita babu ƙul a cikinta, dukkansu babu ƙul a ciki. Li'anna fi suratul Kausari.
Takallamu fi janabin nabi, domin ita Suratul Kausar, kamar yadda karatu ya gabata, maƙiya ne kafirai suka dinga tsugudidi a kan lamarin manzan Allah, a janabin manzan Allah suka yi, suka aibata lamarin annabi cewa ai tun da 'ya'yansa maza duk sun rasu, saboda haka in ya bar duniya ba shi da wani magaji. Suka aibata sayyidul wujud da wannan. To ba sai an ce da annabi faɗi ba, wannan wani abu ne wanda ake kiransa ba ni gishiri in ba ka manda, ko yanda muke bayyanawa a gurare na majalisu wanda fanninsu guda ɗaya ne, lamarin fitowa da al'umma ƙimar manzan Allah. Tsakanin Allah da manzan Allah, idan an taɓa Allah, manzan Allah ne yake karewa. Haka idan an taɓa manzan Allah, to Allah ne yake karewa. Musulmai mumine su san wannan, su ƙara sanin wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallama aka aibata cewar in ya bar duniya ba shi da magaji, ba shi da magaji. To Allah sai ya shigo lamarin ya ce inna a atsaina kalkausar. Kaga wannan difa'i ne daga Rabbul Izzati. Shi manzo Allah ba shi zai fito ya ce to ai ni Allah ya mun kaza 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 ba, a'a, sai Allah ya ce inna a atsaina kalkausar. Akwai kimantawa da girmamawa da sharrafawa da takarimi daga Allah zuwa manzon Allah. Allah ya kawo nuna taukidi kuma nuna jama'a, ya ce mu ne muka baka mai yawa. Ya kawo waccan sura, kai sallah ga ubangijinka kuma kai soke abin yankanka, duk wani magaucinka shine mai yakkakken baya. Kaga anan Allah ne ya difa'i a lamarin annabi, saboda shi annabi sallallahu alaihi wasallama ba zai yi raddi a bisa karan kansa ba. To shi Allah ya wa manzan Allah ya kare annabi, ya yi raddi ga kafiran nan. Lokacin da suka kirawo manzan Allah zuwa bautar wani Allah, kaga nan ma so suke su jefa masa naƙasu ya bautawa abin da yake ba Allah ba. Kaga suna neman naƙasu ga manzan Allah kenan. To nan ma Allah, nan Allah tunda shirka suka nema a yi wa Allah kishiya, to a nan sai Allah ya umarci manzan Allah, gaya musu ba su isa ba, gaya musu ya ku kafirai, ba zan bauta abin da kuke bautawa ba. Kaga nan raddi aka sa manzan Allah yi wa kafirai, saboda me? Haƙƙin abin Allah suka taɓa, domin ta suka yi wa Allah shirka. To a nan kul sai aka ce manzan Allah ya ce da kafirai ba zai bautawa abin da suke bautawa ba. Haka yayin da suka yi magana a cikin janabin wato Ubangiji dai, har yanzu sun yi magana a cikin, wato duk lokacin da suka yi magana a janabin Allah, to haƙƙin raddi manzan Allah. Fa idza takallamu fillahi farrasulu huwa allazi yujibu, shine abin da yake a rubuce. Idan sun yi magana a haƙƙin Allah, to annabi ne zai amsa. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wa la antum abiduna ma a'bud. Sannan da nasara ta zo wa manzan Allah, shine wa atahu nasaru, nasara ta zo manzan Allah kuma, wa laysa lahu fihi ta'ammulun, ba wai aikin manzan Allah ne ya jawo, a'a, nasarar ta Allah ce. Wa man nasaru illa min indillah, idza jaa nasrullahi wa yansuruka Allahu nasran aziza, in yansurkumullahu fala ghaliba lakum. Haka dai kamar yadda muka yi magana. To tunda nasarar nan ta zo wa manzan Allah daga Allah, sai Allah ya ce idan nasarar Ubangiji ta zo ma da buɗi. Amma a wajen tabbat yada nan, Allah bai ce da manzan Allah ƙul tabbat yada ba, saboda wanda ya aibata manzan Allah ɗan gidansa manzan Allah ne, shine Abu Lahab. Lokacin da manzan Allah aka sauka masa da wanzir ashira ta kala karabi na karatu ya dan gabata. Amma da Shaykhul Islam yana maimaito wannan ne saboda zuciya ta kama mu. Kuma tunda tafsir muke dubawa, duk inda muka gama abin da ya rubuta sai mu magana, abin da ya magana sai mu magana, saboda shi ma rubutun din ɗebo shi akai, kamar yadda dai bayani akan fira da tafsiri ya riga ya gabata. To saboda haka wannan Suratul Masadi ko Suratul Hatab, in ka kira ta Suratul Hatab an kira ta, ko Suratul Masadi din da makaranta, Allah tabaraka wa ta'ala difa'i akan lamarin annabi, domin Abu Lahab ne babban manzan Allah, wato da annabi ya kirawo yan uwansa na dangi, da Allah ya ce wa anzir ashira ta kala karɓi, annabi ya kira dukkanin dangoginsa. To shi wannan wanda yake ganin Ai yana raye aka haifi manzan Allah, ba ne mutum fala ba durran lil amin banunu nabiyyun min al mawla wa Adamu lam yakun, kuma wai baqa rasulan da'iman wa mu'azzama. Yau to shi ya san zahirin haihuwar manzo Allah ne, shi yasa yake ganin dan me za ma a kirawo su, zai faɗin munanan maganganu a janabin manzo Allah. To Allah tabaraka wa ta'ala sai ya ƙyale cewar annabi kada ya mai da raddi, kurin bari shi yayi, an taɓo shi. Shine wato da ya ƙyale manzo Allah bai ce ya mai da raddi ba, sai Allah ne ya zagi Abu Lahab da kansa. Shi Allah shi ya zagi Abu Lahab da kansa domin kariya ga janabin annabi. Kuma a nan kamar yadda muke ta bayani ba, kamar an zo huduban nan da ake karantawa, huduban nan, dattijuwar huduban nan ta masallacin Juma'a, aina Hamana, aina Karuna, aina Fir'auna. Wani saboda ya haddace, da an zo gurin aina Hamana ya ce ya mutu, aina Karuna ya ce baya nan. To yanzu Abu Lahab yana ina? Baya nan. To abin da karatu yake nufi, waɗanda duk suke da sha'awar irin wannan kawo manaƙisa a janabin manzo Allah, ko da magana ko da aiki ko da wani abu na burinsu su kawo na ƙasu a janabin annabi, to irin waɗancan fa irin waɗancan ne. Haka zamani ba zai gushe ba, akwai kalifofin su Abu Jahal, akwai kalifofin su Walidu ɗan Mugera, akwai kalifofin su Asi bin Wa'il, da irin ayyukansu. Ayyukansu in sun irin wancan, to su kalifofinsu ne. To kuma za ka samu kalifofin su Sayyidina Abubakar, Allah ya samu daga ciki, irin kalifofin su Sayyidina Umar, su Sayyidina Usman, su Sayyidina Aliyu, da sauran dukkanin masoya manzo Allah nan. Abinda suka samu na albarka da girmama manzo Allah, to kai ma masoyin manzo Allah za ka samu wannan. Shi kuma wanda ya kawo akasin haka, shi ma ƙarshensa dai hakan. To saboda haka a nan shi Abu Lahab, Allah tabaraka wa ta'ala ya masa tsinuwa da kansa. Shine wato Allah ya yi mubashara, ya yi gaba da gaba cikin zagin Abi Lahab da kansa. Tabbat yada Abi Lahab, wato Abu Lahab ya taɓe, an danganta hannu ne amma shi ake nufi. Min ghairi an ya amuran nabiyya, ba tare da ya umarci manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga ciki ba, Allah shi ya komai. Hatta annabi Musa alaihi salam, duk da Fir'auna ba mahaifinsa ba ne, amma Fir'auna ya kyautata masa. Shi yasa Allah ya ce idan kun je gurin Fir'auna, fa qula lahu qawlan layyinan, ku gaya masa magana, magana mai laushi. Saboda annabi Musa mutum ne mai zafi. Idan Allah ya umarci manzo Allah, ya ayyuhan nabiyyu jahidul kuffara wal munafiqina wa ghalib alaihim, a matsayin na annabi sallallahu alaihi wasallama a haƙƙin kafirai, sai Allah ya ce da manzo Allah sai fa ka motsa, mun san ka da laushi, fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalizal qalbi lam faddu min hawlika. Mun san ka da laushi, mun san ka da tausasawa, to amma idan ka zo ka gurin kafirai, jahidul kufara ya Rasulullahi. Yayin da za a ce da annabi Musa wa qula lahu qawlan layyinan, annan akwai yaban manzon Allah a ciki ga masu tadabburi. Annabi Musa yana da zafi, yana da ƙarfi, sai an ce to ka faɗi mai laushi laushi. An ce ƙula nan tasniya ce, ana nufin annabi Musa da annabi Haruna. Wa qula lahu qawlan layyina, lahu ɗin nan Fir'auna ake nufi. In kun je ku ɗan yi laushi laushi, saboda mun san zafin ka. Amma shi manzo Allah saboda laushinsa sai an ce ya annabi jahidul kufara, kafirai zaka yaƙa. Sai ce wal munafiqina, da ainihin munafikai kuma, ya Rasulullah mun san halinka mai laushi ne, wa ghaluz alaihim, sai ka ɗan ɗaga ƙafa saboda laushin annabi. To a nan da Allah ya gaya wa annabi Musa da annabi Haruna su gaya wa Fir'auna magana mai laushi, na farko akwai mura'atin, ai shi Fir'auna ya riƙe annabi Musa. Daman ba abun mamaki ba ne, haka lamarin Allah yake, domin shi Fir'auna yana da'awar kakkashe 'ya'yan Bani Isra'ila. Shi ko Allah ya yi alkawarin wato gudun ƙaddara guzurintar da ita. To amma Asiya mai ta ce? Qurratu ainun li wa laka, la taqtulu asa an yanfa'ana aw nattakhizahu waladan.
Qurratu ainun li wa laka, wannan jariri da aka tsinta a cikin ruwa zai zama farin cikin ido na, ma'ana farin ciki na da ma farin cikin ka, ko qurratu ainun li zai zama farin ciki na walakala. Qur'ani ya zo a haka, in an fassara a haka, kai ko ƙarshe bakin ciki zai zama. To amma tun da Fir'auna ya taso a gidan ainihin, tun da Annabi Musa ya taso a gidan Fir'auna, to sai a ce to kar ka zage shi, ba ce zage shi ba. Shi sa duk wanda ya maka alhairi, kada ya zama na tsakaninka da shi zagi, ko me ya wakana, ya zama ƙaunar layyinan ne a tsakani, saboda mura'ati na Alƙur'ani. To wannan shine abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya nusar da manzan Allah a cikin tabbar yada. Shi ya taɓa Abu Lahab da kansa, saboda ana kallon ɗan uwa ne na manzan Allah. To haka shi ma ɓangaren Fir'auna shine abin da ya faɗa ana. Fa izan, idan ku haka ne, to la yunasibu an yi amara Muhammad, an yi umara Muhammadu, ba zai zama ya dace an umarci manzo Allah ya zagi baffansa ba, sai Allah ya yi zagin da kansa. Tabbat yada Abi Lahabin wa tabba, ma agana anhu malu wa ma kasaba. Kuma anan huwa takallama fin nabi, Allah sai ya yi magana akan lamarin haƙƙin manzo Allah. Qala lahu, wa shi Abu Lahab ne yace da manzan Allah tabban laka. Mun karanta wannan asira da ɗan uwan manzo Allah suka zo, ai ya tambaye jarrafa ni da abin da yake ba gaskiya ba, suka ce a'a mu. Sai ya ce to ni ɗakin Abu Lahab ya ce tabba ali haza da autana da matana. Shi Allah ya ce to ai Muhammadu zai za mu sa ya rabbi kai za mu sa shi ya filin surorin da aka baro ne, shine ita ce wannan. Amma ita ƙulau Allah za ta kare, to annabi ne zai faɗa da kan fi haƙi nasabu ilaihi wa menene sukan Allah da suka yi, menene zagi a haƙƙin Allah? A nan za a yi ruwan hujjoji da karatu na nutsuwa, sai mun daɗa nutsuwa ƙwarai da gaske, saboda ana zamani na waɗanda ba su da malamai na ladabi. Rashin malamai na ladabi shi yasa idan an ce an yi su'ul adabi a janabin manzon Allah, sai su su dinga kafa hujja to kafa ma su mai ma suka faɗa za su ga abin kamar wa tasibuna wa hayyinan wa huwa inda Allah azim. Shi in an ce an yi su'ul adabi a janabin annabi, alal ma'ana zagi, an ce wani yayi zagi, a ɓangare a ce an yi zagi a Allah da zagi a manzan Allah ba fa iri ɗaya bane, ba iri ɗaya bane. Akwai abin da mutum zai faɗa a janabin manzan Allah zagi yayi, amma a janabin Allah ba zagi bane. Akwai abin da mutum ya faɗa a janabi na Allah zagi yayi, amma a janabin manzan Allah ba zagi bane. To wannan sai da malamai. A nan menene zagi a Allah? A ce Allah yana da ɗa. Idan aka ce Allah yana da ɗa, to an zagi Allah. In aka ce Allah yana da mace, an zagi Allah. In aka ce Allah yana da mahaifa, an zagi Allah. To amma a janabi na sayyidul wujudi da suka ce annabi ƴaƴansa sun rasu, ba haka suka faɗa ba? Suna nufin annabi ba shi da magaji. To wannan shine zagi. Bambanci. Shi manzo Allah kore masa ƴaƴa, amma shi Allah an ka kore masa ƴaƴa, kayi tauhidi, kayi tauhidi. Yawa shine abin da ya kama yake a ciki.
Ne muke da buƙatuwa zuwa 'ya'ya mu mutane. Ah, to saboda me kuwa? Ah, yo ai duk mutum yana so idan ya kai tsufa 'ya'yansa su taimake shi cikin abin da yake aikin nan, kasuwanci ne, harkar ilimi ce, harkar mulki, harkar meye. Ɗan adam yana son 'ya'yansa su taimake shi in ya tsufa. To shi kuma Allah baya tsufa. Eh, Allah baya tsufa. Wa iza mitna halafana auladuna, in mun mutu a ce 'ya'yanmu sun gaji cikin ayyukan da muke, suna yin aikin abin da muke. Haza huwa muradul insani fil waladi. To wannan shine buƙatar ɗan adam a cikin riƙe 'ya'ya. Wallahu tabaraka wa ta'ala allazi la yahtaju ila mu'inin. Shi ko Allah ai ba shi da buƙatuwa iza wani mai taimako, ba wani mai taimakon Allah. Wala ya mutu, kuma yana nan dindindin. Wa tawakkal alal hayy allazi la yamutu. Ma lahu lil waladi walil waladi. Ina ruwan Allah da ɗa? Ba ruwan Allah da ɗa a wannan karatu. Na tabbatar kowa ya gane. Eh, alwaladu na qasun fi janabillah. Idan an yi magana ɗa da haihuwa an ka danganta Allah wannan, bawa ya kafirta, kuma ka kawo na ƙasa a lamarin Allah. To saboda haka duk wanda ya kawo Allah na ƙasa ko ya kafirta. Kama anna faqadal waladi naqasun fi janabil insani. In kuma rashin ɗa ne a ɓangaren ɗan adam, to tawaya ce. To su da suka danganta manzon Allah, wallan ma sabbun nabiyya, kaga zagi suka, tunda sun yi dariya dan manzon Allah ya bar duniya. Wa qalu innahu laysa indahu waladun, suka ja annabi ba shi da ɗa yanzu. Qala Allahu inna atainaka al-kausar, ya sake dawowa. Wallan ma sabbul haqa, amma a janabin Allah da suka yi zagi na kafirci, anna indahu walada, ta suka yana da ɗa. Amara al-Mustafa sallallahu alaihi wasallama an yarudda anil haqqi, sai Allah ya umarci manzan sai ya rabbi akan wannan. Ita ce wannan sura, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad. Qul ya Muhammadu, ga ya musu ya Rasulullah, huwa, shi dai yanda lamari yake, Allahu, wannan suna na ismul jalala, Allah ahadun, ɗaya ne, shine qul huwallahu ahad. Mubalaga, wannan kaiwa mutuƙa ce a yaren Larabci, ba ta akai qul huwallahu wahidun ba, domin da aka ce wahid, inda an ce wahid to ana buƙatar isnan. Haka lissafi yake na Larabci, wahid, isnan, salasa. Amma aka ce ahadun, to ba na biyunsa, ɗaya ne shi. A ƙa'ida an ce ahadu, to ba a maganar na biyu, kawai babu shi. Yasa aka yi balaga da kawo ahadun ɗin nan, laisa wahidan faƙar, ba wai wahidan ba. Fal arabu yaquluna fulanun la yuqawimuhu wahidun, wane a kuɗinsa ko a ƙarfinsa ba wani ɗaya da zai tinkare shi. To duk lokacin da kaji Balarabe ya ce wane wani wahidu ba zai iya kai masa ba, to an samu mutum biyu za su iya yi, in sun kai uku za su iya yi. Amma aka ce ahadun, to ba a jiran kowa kuma. Shine balagar zancen. Wato idan an ce wahid, to zai iya yiwuwa a Larabci a samu biyu ko a samu uku. Wa in qulta fulanun la yuqawimuhu ahadun, idan aka ce wane kuwa yanda ya gan shi ɗin nan ba wani ahadu da zai daidai da shi, to har abada ba za ka samu na biyu ko na uku ba. To shi sa qul huwallahu ta zo da wannan siyaki. Tabi hawa da wannan ne al'arabu, shi su Larabawa ba sa kawo ahadu sai sun kawo nafai ya riga, sai an kore abu sannan za a kawo ahadu. Sai dai a nan balagar da kawo wannan nafayi ɗin isbati ne mai ƙarfi, shine ya tsaya a matsayin isbati, wato ko da ba a kore ba kuma tabbatacce ne. Shine ya ambaci huwa a wannan sura, ya ce huwa, kuma ya ambaci Allahu, kuma ya ambaci ahadu. Sunayen Allah guda uku ne: akwai huwa, akwai Allahu, akwai ahadu. Wato ahadu yushiru ilal maqamati salas. Waɗannan sunaye suna nuna wa makamai guda uku ne. Akwai muqamul muqarrabin, su ne na kusa, yan gaba gaba. Ko huwan kace daman huwa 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 ne, shine dai Allahu. Akwai kuma wato muƙami na ashabul yamin, su a ce Allahun a fili.
Akwai kuma ashabu shimal, su kuma suna da allolin da yawa, sai aka tabbatar da Allah guda ɗaya ne. Wato makamai ne guda uku. Al'arifuna, su arifai masana Allah muƙarrabai a gurin Allah, la yajibu Allahu an qulubihim, Allah baya fakewa daga zukatansu lahazatan, koda da harara ɗaya, koda da kiftawa. Kullum suna tuna Allah, wato da'iman titir. Idan ma an ce da su huwa, gaya kamar lamirin ga'ib ne, to huwan nan shine dai huwan ya isar musu, ya isar musu a cikin ambatan Allah ɗin, domin ba sa duban wannan lamirin, bari dai kawai lamirin ba ga'ibi ba ne. In an ce huwa, huwa, huwa ɗin dai shine huwa.
Allah.
Wa huwa alladhi fis sama'i ilahun wa fil ardi ilahun. Allah kenan. Hatta tajida ba'dahum, zaka samu wasu su ma sashin su irin waɗannan arifai, ambatan Allah da yake maimaitawa kawai huwa, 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 huwa. Wa ba'dhum yaqul, sashin su kuma yana faɗa huwa al-ismul azam, ai huwa ɗin nan ma shine ismul azam. In kana neman ismul azam na Allah, shine ka ce huwa. Muqamul muqarrabin kenan, wannan muqami ne na kusa, na makusanta. Amma shi lafazul jalala muqami ne na ashabul yamini, su ma na Allah ne, amma ba su kai waɗancan ba. Shine ma'abota martabobi, wato gamammu, waɗanda la ya'lamuna al-haqqa tabaraka wa ta'ala haqiqatul ma'rifa, ba su san haqiqatul ma'rifa ba, bari dai ya ta juna suna da buƙatuwa li an yuqala, sai an ce da su Allahu. Akwai wanda sai ka ce da shi Allah ya fahimci Allah kenan, amma wanda in kana cama da shi huwa din, to huwa din ba wai ne sai da shi ba, shi ya san Allah ne. Walakin inda ma sami'u Allah tazakkaru, su ashabul yamin in an ce Allahu ne za su tuna Allah. Wa amma ashabu shimala, amma su kafirai, su ba huwa suke magana ba, ba Allahu suke magana ba, suna magana da alihatu ne, suna magana su suna da alloli da yawa. To shi za aka ce qul huwallahu ahad tabaraka wa ta'ala. Wa yaqbuluna ta'addudal aliha, su kafirai suna ganin suna da alloli da yawa. Fahataju ila an yuqala lahum sarihan, saboda haka sai suka buƙaci a gaya musu ƙarara, saboda Alƙur'ani da balagar yare aka saukar da shi, sai an yi dalla dalla, a sauke, a sallami yan aji na farko, a sallami yan aji na biyu, a yi magana kuma da yan aji na uku. To su kafirai da suke ganin suna da alloli da yawa, sai an gaya musu huwa Allahu, sai a ce ahadun, guda ɗaya ne, yanzu ku kore dukkanin sauran allolinku, haza huwa Allahu ahad. Aka zuwa cikin ainihin tafsirin Ruhul Ma'ani, qul huwallahu ahad, gaya musu ya Rasulullah, ya sake dawowa dai cikin wannan kalma, ya Muhammadu, huwa Allahu ahad la sharika la, ba abokin tarayya gare shi, ahadun fi zatihi, ɗaya ne a zatinsa, wa sifatihi, a siffar shi ɗaya ne, wa asma'ihi, a sunayen shi ɗaya ne, wa af'alihi, a ayyukan shi ɗaya ne. Allah shi ɗaya ne, ba shi da na biyu. Eh, duk wanda kaji ya ce biyu ne, to bai fahimci Allah ba, ya yi shirka. Allah ɗaya ne, siranihu fi kulli shay'in wa da mai timalu khuru shay'in da qawjal ayyuka. Ɗaya ne Allah, ɗaya ne kurum. Wani bai Yahudi ya sha tafi ƙarfinsa, sai ya ce a to in haka ne shi ma ɗaya ne. Kuma wai yake gaya abokin hirarsa, kai ma ɗaya ne, wancan ma ɗaya ne. Ya ga ɗaiɗai ko sun haɗu. Sai aka ce da shi, a'a, ka kawo mummuna fahimta, daƙiƙi ne kai, kai ai ba ɗaya ba ne, kai san ba ɗaya ba ne, kai abin halitta ne, an halicce ka tsakanin ruwan namiji da ruwan mace, kaga abu da biyu aka yi ka. Domin kullu shay'in khalaqana zawjaini la'allakum tadhakkarun. A tsakanin mutum biyu aka yi ka, tsakanin uwa da uba, kuma Allah ya fitar da kai zuwa duniya. Kaga ga ka ga duniya, kaga ba ɗaya ba ne kai. Kuma kana tsakanin dare da rana, kana tsakanin ci da sha, kana tsakanin bacci da faɗake. Domin duk wanda ya gan shi yana bacci to ba faɗake yake ba, in ko yana faɗake ba bacci yake ba. Kana tsakanin mutuwa da rayuwa, tare da cewa kai an haɗa ka nema daga abubuwa da yawa.
Kaga ba gana kai ba kai kaɗai bane, don ɗan adam yana da kunne, yana da baki, yana da ƙafa, yana da hanci, yana da ido, yana da baya, yana da ƙirji, yana abubuwa da yawa ne suka haɗa. Ɗaya dai Allah shine ɗaya. Eh, amma Allah shine ɗaya. Shine aka ce ai kai ba ahadu bane. Fallahu tabaraka wa ta'ala huwal munfaridu bil ahadiyya. Shi Allah shine makaɗaici da kaɗaitu wannan tasa. Al ahadiyatu, ita wannan ahadiyya ta Ubangiji, la tusahu biha, ba a siffanta komai da ita illa hadaratullah, sai dai halar Allah. Shine qul huwallahu ahad. Allahu, shi Allah ɗin nan karrara sai ce Allahu samad ko aya ta biyu kenan.
Allahu samad.
To da yace qul huwallahu ahad, sai kuma yace Allahu samad. Can ahadun yayi shi munakkari, amma a as-samadu sai kashi mu'arrafi. Abinda aka kira munakkari, abinda aka yi masa wasu la guda biyu na kira, abinda aka ba a sa masa ta'arifi ba. Amma a as-samadu sai aka yi masa ta'arifi. Huwal maqsud, an ce as-samadu shine abin nufi a cikin dukkanin bukatu, wato fassarar as-samadu abin nufi da buƙata shine as-samadu. As-samadu sunan Allah ne. Idan za a sa wa bawa suna ya zama bawan Allah, sai a ce Abdus Samadi, kamar yadda karatu yake. Ba a ce Abdus Samadu, kuskure ne, kuskure ne a larabce, kuma kuskure ne a addinance. Ba a cewa Abdus Samadu, kamar yadda ba a cewa Abdulkarimu ko Abdulrahimu ko Abdulmaliku da sauransu. Kisra ake baiwa sunan Allah. Wannan shine ka'idar larabci, saboda mudafun ne da mudafun ilaihi. Sai dai Abdulsamadi, Abdulrahimi, Abdulmaliki, Abdulqudusi, Abdulrahmani. Babu Abdulrahmanu kwata-kwata. Yawa, ba a yi haka, kuskure ne babba. Aya mazhabin Shehu Tijjani Abul Abbas ma, ai ka tobarar da wanda ya yi wannan babba ce. Yawa, sai dai Abdulsamadi, Abdulrahmani, Abdulrahimi, Abdulmaliki, Al-Qudus, har zo Abdulsaburi a taƙaice, har zo Abdulsaburi. Wannan shine abin da ya kamata a gane. Amma mai saurare da mun gaya masa wata formular da ya saba da ita, ai kaga babu Abdullahi. In bawan Allah aka danganta, ya sunansa? Abdullahi. Ai baka taɓa ji an ce Abdullahi ba. Sai aka koya ma duk wanda yake bawa ne na Allah sai ya ce Abdullahi. To tunda Abdullahi ne, in Arrahmanu zaka kawo sai zama Abdurrahmani, tunda ya ce Abdullahi, Abdurrahmani, Abdurrahimi, Abdulmaliki, Abdulqudusi. An gane? Don wuce. Yawwa, aikata ƙwarar guda biyu ce ma'ana, akwai wanda ma ba abdu din ma kuma zai faɗa ba. A abdin ya barna kuma ma wani yanke abdu din sai ka toɓara. Allah ya kiyaye. Sunan Allah suke kira sai Rahamanu, Rahimu. Ka samu mutum ka ce Rahamanu ne, kuskure ne wannan. Allah ya kan wani yaro da ya rasu a nan gidan su Nura Alhassan, a ruwa ya fada aka tsamo shi. Ina jin ko Abdulsamadi sunansa ne? Abdulsamadi sunansa lokacin da ya rasu. To wannan ka'ida ta larabci daman dai ya aka kare, an je makarantar ma ballantana ba a je ba. Lokacin da aka kawo gawar sana aka ajiye, ina jin wata tsohuwa tana "Allah ya ji kanka Samadu." Na ce ai Samadu yana nan. Eh, Allah ya ji kanka Samadu. Ce ina, ai Samadu yana nan, shine Allah. Eh, shine Allah, shine as-samad, abin nufi da buƙata kenan. Wannan ƙara ahad sai tankiri ya faɗi ahadu da na kira. Wannan ƙa'idar larabci ce. Li'anna samada ma'rufun, shi as-samadu a gurin larabawa abu ne sananne, shi sa aka sa musu alif da lamu, domin duk wanda zaka je gurin zai biya buƙata, ai shine as-samadu. To Allah ku shine mai biyan buƙatar dole, amma a ɗaya suke inkari, aja'al al-alihata ilahan wahida, haka suke faɗa yi. Saboda haka Allah ya faɗa a haƙƙin su: wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda La yaqulunna Allah. Idan ka tambayi kafirai waye halicci sammai da ƙasa, wannan ifradin ƙasa akai, amma ana nufi duka, za su ce Allah ne. Al-mushrikuna wal kuffaru kulluhum ittafaqu ala wujudillah. Da mushrikai da kafirai duk sun yi ittifaqi akwai Allah. In an tambaye su, wa annahu al-maqsudu, shine abun nufi, fi jami'il hawaija, dukkanin bukatu. Fasara ma'rufan, to wannan ya zama ma'arufi ne, shi za a kashi da ta'arifi din indal jami'i. Fali hadha ja'a as-samadu bit ta'rifi, saboda haka aka kawo as-samadu a wannan sura da at-ta'rif, alif da lamun kenan. An yi masa ma'arifa da alif da lamun, domin ita ma'arifa ba lalle sai da alif da lamun ba, tana zama da idafa ma a cikin ka'idojin Larabci. Wa amma kaunuhu ahadan, kasancewarsa ahadu, falidhalika huwa muhallil kufri, a nan ne suka kafirce, shi sa aka kashi munakkari. Fali haza nakara ahad, shi sa ya kawo nakira a cikin ahadu din. Wa haza bizati, wannan da zati ne, huwa wato sababu takarari kalimatillah, shine dalilin zai ce qul huwallahu, sai ce kuma Allah. Shi Allah, wato qul, ka gaya musu, huwallahu, shi Allah da kuka tambaya shine Allah ahadun ɗaya. To kaga wannan magana ta ƙare. Kuma Allahun nan dai har yanzu, tunda ai da ta'arifi Allahu Allahu yake, Allahun nan kuma shine as-samadu, shine ɗayan wanda kuka ya gagare ku faɗa, kuma shine abin nufi da buƙata, shine kalimatullah. Law lam yukarrir, da bai maimaita sunan Allah ba, shine law lam yukarrir Allah, da bai maimaita sunan ta'arifi na sunan Allah ba, la yumkinu an yi atiya ahadun nakira, da ba zai yiwu a sa ahadu din ya zama nakira ba. Wa ya ati as-samadu ma'arifa, a sa as-samadu ma'arifa. Wala Allah, waɗanda ba su shiga aji na ba za su ji karatun yau ina aka dosa ne. To mun san da muka dosa. Yawa, qul huwallahu ahad, Allahu samad. Haza yajuzu, wannan yana wato halatta, walakin ahadu samadu haza fil lugatil arabiyya la yajuzu. Amma ka ce ahadu samadu, to ba zai yi a lugar Larabci ba. Faja ahadun munakkaran, shi za a kawo ahadu, aka kashi munakkari da wasula biyu, wa samadu mu'arrafan, li'anna bainahuma lafzul jalala, domin tsakanin su akwai lafzul jalala. Allahu nan shine ahadun, kuma Allahu nan shine as-samadu. Wallahu tabaraka wa ta'ala haisu annahu ahadun, shi da ya zama ɗaya tilo, wa huwa samad, to shine abu nafi da buƙata. Wa ahadun la ya'rifuhu illa ulul albab. A san Allah a ahadiyarsa, babu wanda zai san wannan sai ulul albabi. Sai ulul albabi. Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta tabayyana annahu al haqq. To Allah kenan. Wasu madu ma'rufun indal jami'i. Falihadha qala huwa Allahu ahadus samad. Yace me?
لم يلد ولم يولد.
Lam yalid, bai haifa ba, wa lam yulad, kuma ba a haife shi ba. Wannan karatu ne mai zurfi Alƙur'ani ya kawo. Lam yalid, bai haifa ba, wa lam yulad, ba a haife shi ba. To Larabcin mai zurfi ne a gurin Larabawa da malamai. In na gwari-gwari ne za a yi ma, inda gwari-gwari za a yi, ta za a yi lam yulad wa lam yalid, ba haihuwarsa aka yi ba kuma bai haihu ba. Domin ai ka zo da mutum ka ce bai haihu ba, to ai shi sai da aka haife shi. Da sai a fara da cewa Allah ba haihuwarsa aka yi ba, ai sai an haifo sannan ake haifa. Eh, to amma Allah sai ya ce, sai ya fara da kore lam yalid, ba don kuma ba, saboda sun ce Allah yana da ɗa, sun ce Allah ya riƙi ɗa. To bari a fara da ahammu, bari a fara da ahammu. Mutum ne, ala sabilin misali, me ahammu? Menene ahammu? Mafi muhimmanci ko? Mutum ne yana jin yunwa tun safe bai ci abinci ba, a lokacin da baki ke buɗe, har ƙarfe 3 da rana bai karya ba, kai har 4. Sai aka kira shi wani guri aka ce, to yanzu Allah gafarta malam, ga ka dai kana jin yunwa, ai muna ƙaunarka, ga buhun shinkafa nan 20 an baka. Bayan wannan buhu 20, ga kuma dafaffiya gwangwani biyu da miya kyakkyawa da naman da ya fi so. An gane yayi? Yunwa ta galabaitar da shi. Shin wannan na cikin kwanon gwangwani biyu ko plate ɗaya da nama da komai ya fi buhu 20 yawa? Ya fi buhu 20 tsada? Ina zai yi? Na kwano zai yi. Shi ne a hannu, ba wai don ya fi wancan ba, shi ne kula da a hannu. Yanzu magana an ita ƙulhuwallahu a nan, Allah ta yi lam yalid, saboda wasu sun ce Uzairu dan Allah ne. Wa qalat al yahudu Uzairu ibn Allah, wa qalat an nasara al masih ibn Allah. Yahudawa sun ce Uzairu dan Allah ne, Nasara sun ce Annabi Isa dan Allah ne. To yanzu bari a fara murƙushe wannan magana tukuna, tunda dama ai ba su ce haihuwar shi Allahu ya alif da lallan haƙuri ba wanda ya taba cewa haihuwarsa aka yi. To tunda ba su faɗi nan ba, a kyalana. Kuma qul huwallahu ba za ta ce walan yalida ba, babu wanda ya ce a nan gaba Allah zai yi ɗa. An gama magana. To sai a bi a hannu, shine lam yalid. Tabaraka Allah tabaraka wa ta'ala laysa lahu waladun, ba shi da ɗa, wa lam yulad, ba a shi ba, laysa lahu walidun, ba shi da magabaci. Wannan da aka faɗa haka, an yi ta an tsare ne a doɗe wata kafa tana na Maryam allati qila innaha ilahu. Wasu sun ce Mary Allah ce, su ne dai Nasara sun ce na Maryam Allah ce. To a nan an toshe wata kafa. Wahiya waladat Isa, ita ta haifi Annabi Isa. To Annabi Isa ba Allah ba ne, kuma ba ɗan Allah ba ne. Man yasihu an ya kharuja minhu waladun la yasihu an yakuna ilahan. Duk wanda ya cancanta a ce ɗa ya fito daga gare shi, to bai cancanta a ce ya zama Allah ba. Wa Maryamun waladar Isa laysa bi ilahin. Nana Maryam ta haifi Annabi Isa, to ita ba Allah ba ce. Walam yulad, kuma Allah ba haifarsa aka yi ba. Kaga magana ta biyu kenan. To nan kuma an banke magana zuwan Annabi Isa da suke cewa Annabi Isa Allah ne, domin shi Annabi Isa sun ce innahu ilahun, shi Allah ne, wa huwa mauludun, shi ko Annabi Isa haihuwarsa aka yi, wala ruhu Maryam, Nana Maryam ce ta haife shi. Man kana lahu walidun, wanda ko yake da wanda ya haife shi, fala yumkinu an yakuna ilahan. Saboda haka Annabi Isa ba Allah ba ne, Maryam ba Allah bace. Ɗaya an haife shi a cikinsu, ɗaya kuma haihuwa yayi. To shi kuma Allah babu ɗaya daga cikinsu. Fa Isa laysa bi ilahi, lam yalid wa lam yulad. Shi Allah liman lam yaqul, anan Alqur'ani bai ce lam yulad, ba a haife shi ba. Mun kawo wannan formula mun wuce. Wal insanu qabla an yakuna walidan, shi mutum ai kafin ya zama mahaifi ai haihuwarsa aka. Idan kaunuhu mauludan sabaka, wato kasancewarsa abin haihuwa ya riga ya gabata ya zama mahaifi, sai ya zama abin haihuwa sannan ya zama mahaifi. Wal Qur'anu qaddama lam yalid, Alqur'ani ya gabatar da lam yalid ala lam yulad, bai ka lam yulad a farko ba. Aljawabu, abin da yasa hikimar haka ta zo a cikin Qur'ani, annahum idda'u lillahi waladan, sun yi da'awar cewa Allah yana da ɗa. Wa madda qattu lahu walidan, ba wanda ya taɓa da'awar cewa Allah yana da mahaifi. Faradda da awahum qabla an yadhkura Allah walida lahu, sai tun kuɗe a hannu ɗin, mun riga mun yi magana. Idda anna lillahi waladan wa humul muddaquna ismani, su masu da wannan kala biyu ne. Minhum, daga cikin su, man yaqulu, akwai wanda yake faɗa inna lillahi waladan, Allah yana da ɗa. Wa minhum, kai akwai kafiran ma da suke cewa a'a, Allah ba faɗa ne da shi ba, bari dai shi Allah ya riƙi ɗa ne, an haifa ne, da aka haifa sai ya ce to na yi ɗa da shi, na yi tabanni. To duk sai Allah ya kore, domin sun ce wato ita haza wa qalu ittakhadha Allahu waladan, sun ce Allah ya riƙe ɗa, ai ba haihuwar yayi ba, Amma dai an haifa ne sai ya riƙe shi ɗan rana ko ɗan riƙo, to duk ba ɗaya a ciki. Ala innahum min ifkihim la yaqulun waladallah. A cikin ƙaryarsu sun ce Allah ya haihu, wasu kuma sun ce Allah ya riƙe ɗa ne. Shine mattakhadha sahibatan wala walada. A bai haihu ba kuma ba a haife shi ba. Wa qalu ittakhadha Allahu waladan, faradda ala qawlihim walada Allah bi qawlihi lam yalid, wa radda ala qawlihim ittakhadha Allahu waladan bi qawlihi lam yattakhiz waladan. Fallahu laysa lahu waladun haqiqiyyun, Allah ba shi da wani ɗa, walam yatabanna ahadan, kuma bai yi tabanni ba kamar yadda ake riƙon ɗa a ce mun yi tabanni wani ɗanmu ne. Innamal kullu abiduhu, gaba ɗayan halittu bayin Allah ne. Eh, wa jalla ilahi laysa shay'un kamithlihi wa ma walada rahmanu fa huwa ubaiduhu. Allah bai haihu ba, duk bayi bayinsa ne. Wancan haƙƙin manzo Allah ne, manzo Allah bawan Allah ne. Lam yalid wa lam yulad. Allah tabaraka wa ta'ala laysa lahu waladun wa laysa lahu walidun, ba shi da ɗa, ba shi da mahaifi. Idda aw fil madi, a baya sai da lahu waladan ya da fa na fil madi, a abin da ya wuce Allah ya koyi cewa shi bai taɓa haihuwar ɗa ba kuma bai lam yad'u alaihi waladan fi mustaqbal, amma ba wanda ya ce nan gaba Allah zai samu ɗa. Falam ya ta Allah ma bai ce walam yalida ba, bai ka lam ba, lam kawai ya kore. La'anna la'an yanfiya waladan, ya kore ɗa mustaqbalan a nan gaba shi yafi. Shine abin da yake kawowa, ya ce huwa Allahu ahad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu
ولم يكن له كفوا أحد.
Kuma ba wani tamka da ɗai da ya kasance ga Allah. Kufu'u, abin da ake kira kufu'u kama, laysa lahu kufu'un fil barri wal fuluk, fa laysa lahu kufu'un bi barrin wala fuluk, ba shi da kufu'i, wato makamanci kenan, kaman wari da Sakkwatawa suke faɗa. Allahu allazi, ubangijin da hazihi sifatuhu, wannan sifofinsa ne, la yujadu ilahun sanin, ba za a samu wani ubangiji na biyu ba wanda yake da sifofi irin wannan wanda zai kama da Allah. Warada, ya zo, anna ma'rifata hadhihi sura, sanin wannan sura a haƙiƙa aljanna ce tsantsa a fili. Sanin wannan sura da ma'anarta da abin da take karantawa, to bawa yana cikin aljanna alhadira. Domin ita aljanna, al'insanu idza Arafa ma'ana qul huwallahu ahad, duk mutumin da ya san ma'anan nan ta qul huwallahu ahad, to yana cikin aljanna, bayyananniyar aljanna. Ila jannatul irfani ko halastu min al ishraki wa shakki wal wana ila jannatil irfani hurran muqanna'a. Sanin qul huwallahu da asararan da ta tattaro, to bawa in ya samu haka ya zama arifi na Allah, kuma ya shiga cikin aljannar irfani. Akwai aljanna da ake jira in an je lahira, akwai kuma aljanna ta duniya, ita ce sanin Allah, wanda darasi ne mai zaman kansa a nan, sai gobe za mu shige ta insha Allah, saboda lokaci ya ɗan ja 'yan uwa, dole mu tsaya a nan. Bata gamu ba qul huwallahu, amma dai gobe za a karkare ta in Allah ya yarda. A za mu yi amfani da wannan dama, jiya mun yi jawabi akan maganin Iran, mu musamman a lokacin shi Ayatollah Khamenei ya yi shahada ba. Mune masa addu'a, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, kuma Allah ya baiwa al'umman musulman duniya haƙuri. Yahudawa ba wannan ne farkon ɓarnarsu ba, laqad harabu Isa wa Yahaya wa Ahmada. Shekul Islam yana adawa da sharrin Yahudawan nan, wata shigulun man walal Yahuda bi sharrihim wa anfusihim law bis sawariki dajaju. Yahudawa su sai kashe Annabi Yahaya. Yahudawa su sai kashe Annabi Yahaya. Harabu Isa wa Yahaya wa Ahmada, su sai kashe Annabi Zakariya. Su suka nemi su ruguzo wa manzan Allah dutse. Sun yi nufin ɗaukar ran manzan Allah cikin sanadi, Allah ya kare annabi. Akwai ba Yahudiyar da ta yi manzan Allah samu. Ta saboda haka waɗannan abubuwa da suke kasancewa, kamar yadda muka faɗa a jiya, wannan abin da musulunci ake yi, ba maganar aƙida ka ko ra'ayinka ba. Yawa, Kada wani musulmi ya riya zai ji daɗi saboda an kashe jagoran Iran. Shi ya yi tasa, kuma wannan ƙasa tsayayyar ƙasa ce a yanzu a duniyar musulunci, samun irin ta babu. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Kuma alhamdulillah, daman dai ita mutuwa tana nan. Mutumin da ya shafe shekara 80 a duniya, ko hakan ya rasu ba a ɗana ba. Kuma sun yi shirin zaune wanda ya fi shirin tsaye. Saboda haka abin da ya rage mu musulmai da bamu da irin wannan shiri, mu taimaka da addu'a. Addu'a silahul mu'min. Kuma Allah ya baiwa musulunci nasara a duk inda musulmai suke. Saboda haka mune wa musulman duniya ta'aziyya, kuma waɗannan bayan Allah, Allah ya ƙarfafa su, Allah ya ba su nasarori alfarman manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya tsare mutuncinmu da addininmu. Allah ya ji kan magabatanmu, ya saka malamanmu da shananmu da alhairi. Masoya da suke zuwa, maza da mata, yara da manya, daga sassa da mutane da suke mutaba'a na duniya, tun lokacin da aka fara ɗora wannan abu a social media, al'ummar duniya suke wato bibiyar wannan al'amura, to da su a ciki gaba ɗaya, Allah ya saka kowa da alhairi. Domin harkar koyarwa a yanzu ta fi ƙarfin maganar layi ko unguwa ko local government ko state ko ƙasa. A'a, magana ake da duniya. Kuma da tsarin almajirancin gaba ɗaya da komai na almajirancin haka ake, ba sai mun yi dogon bayani ba. Wani abu ne ɗaurin ɓoye, almajiran suna duniya, ba ka san mutum ba, bai san ka ba, muryarka kawai yake ji, amma ya zama kai ka ce uwa ɗaya uba ɗaya kuke da shi. Komai na taimakon juna da kake gani da ana yi. Kafin fito ɗin nan sai da na ga wani sako daga ƙasar Cote d'Ivoire aka turo saƙon. Eh, lissafi ne, ba za yi dogon bayani ba. Saƙon ba ta aka yi sannu ba, ba sannu ba ce, sannu ce da ma'anar sannu. Yawa a barka za a gashin ta, ba sai an fige ba. Sai da haka duniya ta haɗa mu da mutane, Allah ya sa mu gama duniya lafiya. Barma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqi bil haqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Amin, amin. Saura kaɗan.